طبت في الزلال وفي مستودع حيث يخسف الورق، ثم هبطت البلاد لا بشر أنت ولا مضغة ولا علق، بل نطفة تركب السبيل وقد ألجم نسرا وأهله الغرق. Anan yake cewa Annabi sallama min qabliha, bai ambace ta ba. An gane ko? Wannan tsarin Larabci suna Laraba suna amfani da shi da yawa. Ba ambaci abun ba sai a kada mirin sa. Zaka ji Allah ya ce hatta tawarat bil hijabi, kaga ba ambaci ranan ba a wajen. Ko inna anzalnahu, ba ambaci Qur'an sai aka kada mirin nashi. To shine ce fi min qabliha, ma'ana min qabli dunya, kafin duniya an abin nan, an gane ko? Tsifta kai tsarki fi zilali, a cikin inuwan aljanna. Shine zilal din da yake nufi. Da an ce akwai ruwayan da yake kawo fil jinani, a cikin aljannatu. Wa fi mustawda'in, sannan kana nan a cikin ma'ajiya na tsatson mahaifi kenan na Annabi Adam. An gane ko? Shine mustawda'in. Dan Qur'ani ce fa mustaqarrun wa mustawda ko? To shine mustawda'in haisu yukhsafu alwaraqu, a inda ake daura ganye kan dan uwansa. An gane isharar da yi lokacin da Annabi Adam ya samu zalla. An gane ko? Ba Allah na ta abin nan wa tafika yakhsifani alaihima min waraqil janna, shi ce to yukhsafu alwaraqu din kenan. Isharar wannan magana yake a inda Annabi Adam ya riƙa dora jikinsa ganye na itatuwan aljanna. Ita thumma khabatta albilada, sannan ka sako garuruwa, ma'ana ka sako bayan ƙasa. La basharun, a lokacin babu wani mutum, an ka sai kai kawai. An gane ko? Wala mudgatun, babu wani gudan tsoka na halitta ma, wala alaku ko gudan jini, babu shi a lokacin. Yace bal fatun, sai dai kawai nutfa ce tarkabu safina, ta hau jirgin ruwa tare da Annabi Nuhu. Wa kad aljama nasaran, a haƙiƙa lokacin kuma ta yi linzami wa Nasru. An gane Nasrun ku? Ɗaya daga cikin yayan Annabi Adam guda biyar da farko lokacin suna cikin salihan mutane. To da suka rasu sai al'umma wanda jama'a da suke zaman da su suka yi ta kuka akan rabuwa da su. To sai suka yi kamar ɗan mutum mutumin su haka na tagulla da su wannan, sai suke ajiyewa a cikin masallacinsu, saboda in suna ganin su za su tuna da wannan mutanen da irin sifar su aka yi wannan kiran. Sai ba su ajiye a kibilar su masallaci, suka ajiye a bayan kibilar masallaci. To haka dai in suka zo suna ganin su, wai ganin nasu yana ƙara musu tsanani wajen ibadansu. To da wannan jil din suka yanke, sai ya zamto Iblis daga baya sai zai kira musu cewa ai iyayen naku wa'annan din suke bautawa a masallacin. Sai juyar da su bautan wannan a gumakan da aka yi na sifan wa'ancan salihan mutane. An gane ko? To shine Allah yake cewa qalu la tazarunna alihatakum wa la tazarunna wuddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uka wa nasra. To shine wannan nasru yake nufi a cikin sa. An gane ko? Shine ce wa nasra take. Faqad aljama nasra, hakika yayi masa linzami nasru, wa ahlahu da iyalansa algaraqu dilmi wa aunan teku. Sai ce tunkalu, ana ciratar da kai min salibin, daga salibu luga ne na sulhu. An gane ko? Tsatson mahaifi, ila rahimin, zuwa mahaifiya. Idza mada alamun, idan wani zamani ya wuce, ba da tsabaku, sai wani kuma zamani ya fara sabo. An gane ko? Ma'ana haka Allah ya rinka zaɓen sa ya ciratar da shi daga wannan jama'an sun tafi, sai a zaɓo a cikin wannan jama'a a sa shi a cikin nan, wannan sun tafi sai a ɗauko shi a sa shi a cikin wannan. Haka shi tafiya a cikin. Shine Musa yake cewa lam tazal fi dama'iril kawn tukhtaru laka al-ummahat wal aba'u. Baka gushe ba kana tsatson mahaifa, Allah na zaba maka iyaye daga wannan ba uba zuwa mahaifiyar wannan mace mafi daraja, zuwa kuma tsatson wannan uba mafi daraja. Haka Allah ya rinka zaba masa har ya sauko. Har zamanin da ya kawo shi, Allah ya kawo shi ya sauke shi. Shine ta sumahtawa baitukal muhaimin, sai ta sumahtawa ya tattare baituka gidanka. An gane ku? Almuhaimin mai ba da shaida akan darajanka, min hindafa da ko hindifa ko hindafa, sun ce da ana karantawa. Mata ce ta Ilyas daga cikin kakan Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi Ilyas dan Mudar haka yake ba? To matarsa ce ita ce Hindafa din kenan. An ce Ilyas din shine daga cikin kakannin Annabi, lokacin kan yi haifi dan da zai ɗauki hasken Annabi sallama, ana jin talbiya lokacin hajji, yana jin talbiyan hajji a ƙashin bayansa haka ke ana yin talbiya a ƙasa. Shine Ilyas din kenan.
Sai ya ce kin dafa aliya a tahta hannutuku, wanda take madaukakiya a ƙarƙashin ta ma ɗaukakanta dutse da ake kiransa annutuku. Annutuku a nan dutse, sunan dutse ne, an gane ko? Wasu na ɗaukar shi jam'i na nidaq. In ya zo jam'in nidaq ne, ma'ana ɗamara da ake ɗaurawa a kwankwaso ɗin nan, an gane ko? To an ce in an ɗauke shi da ma'anar nutuku jam'i na nidaqu, to ana nufin a matsayin annabi a tsakiyan jama'arsa, ma'ana a tsakiyan su yake, tunda nidaq ana ɗaura shi ne a tsakiya kenan. Sai zama kamar yana sifanta annabi cewa shine ɗan tsakiyan jama'ansa kenan. In kuma alya'u fawqa ta duna hannutuku, ana nufin dutse maɗaukaki, wani dutse ne mai tsawo sosai wanda an ce gajimare baya wucewa ta kansa saboda ɗaukar kansa, gane ko? Yace to shi yake nufi a wajen. Sai ya ce wa anta lamma wulidta, amma kai lokacin da aka haife ka, ashraqatil ardu, sai ƙasa ta yi haske, an gane ko? Ƙasa ta ɗau haske. Wa da'at bi nurikal ufuqu, sai ya haskaka sasannin saman gabaki ɗaya da haskenka. An ce haske uku ya tashi a lokacin da aka haifi annabi sallallahu alaihi. Yana sakowa haske uku ya tashi, haske ɗayan ya haskaka garin Makka nan gabaki ɗaya kaman da rana. Ɗaya kuma ya haskaka garin Sham, an gane ko? Ɗaya kuma shine kewaya dinka rushe duk gumaka da abin da ake bautansa kuma bayan Allah a wannan daren nan gabaki ɗaya. An ce hasken da ya yi ƙarfinsa har ana hango har garin Busra, ake hango hasken da yake wajen har garin Busra, ma'ana garin Sham kenan ko? Har hasken har ya tafi wannan wajen. Shine ya ce a wannan hasken ya haskaka duka har wannan sashen na sama. Yace fa nahnu mu fi dhalika diya'u, a cikin wannan haske, wa fi nuri, a cikin kuma wannan hasken ne, an gane ko? Diya'u yana nufin kamar hasken rana kenan ko? An ce nur kuma sauran haske da yake kamar na farin wata da taura da sauransu, nur ake kiransu. Sai ya ce wa subular rashadi naktariku, a cikin wannan hasken tafarki na shiriya muke ta kutsa kai muna shiganta, an gane ko? Shi naktariku din kenan. Yace ya bar da naral halili, ya wanda sababin sa wutan halil ya sanyi, wutan da aka jefa Annabi Ibrahim kenan. Ya sababin li ismatin nari, ya wanda shi sababi na kariyan wutan, wa hiya tahtariqu, a lokacin da take kuna, bata iya kona shi ba, sallallahu alaihi salam, sai na Ibrahim din kenan. Yace warwiya anhu, an rawaito daga gare shi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallama, ko warawa anhu, ya rawaito daga gare shi ne Abu Zarr kenan, sai zama shine fa'ilin a wajen ko? Wa Ibn Umar da Ibn Umar, wa Ibn Abbas da Abdullah dan Abbas, wa Abu Hurairah da Abu Hurairah, wa Jabir bin Abdullah da Jabir dan Abdullah, annahu qala, ya ce shi annabi sallama kenan ko, ya ce utitu hamsan, Allah ya ban abubuwa guda biyar. Wa fi ba'dha, a cikin sashen wasu riwayoyin kuma, utitu sittan kenan zai zama, an gane ko? Lam yu'tahunna nabiyyun qabli, kafin ni Allah bai ba wani annabi ba. Yace ya ban abu biyar ko shida kafin ni Allah bai ba wani annabi ba. Na farko ya ce nusirtu birru'bi masirata shahri, Allah ya taimake ni da tsoro kaman kimanin nisan tafiyan wata guda. Idan aka ce Annabi sallallahu ya yi shiri zai yaƙi kudun nan, to daga inda Madina take har tafiyan da zai kai tafiyan wata guda suna cikin tsoro wannan lokacin. Shi taimakon da Allah ya masa kenan, saboda tsoro babban runduna ne na Allah. Duk rundunar tsoro ya shige su sun kare, ba za su iya yin komai ba, duk yawan su kuma duk ƙarfin su, inda tsoron ya riga ya shigo. To shine ce nusirtu bir ru'bi masirata shahrin, Allah ya taimake ni da tsoro nisan kaman kimanin nisan wata guda. Wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, sannan Allah ya sanya mun ƙasa ga baki ɗaya masallaci ne kuma abin tsarki ne. An gane ko? Duk wata al'umma sai ta zo masallacin da annabin da yake sallah an za ta yi sallah. Amma shi dalilin annabi sallallahu alaihi Allah sai sanya ƙasan gabaki ɗaya masallaci ne. Duk inda sallah ya riske kawai za ka yi sallah. In ka rasa ruwan sallah kuma ƙasan sai ka buga kai taimama kai sallah. Shine waju idan diyar ardu masjidan wa tahuran nake tahur, abin da yake tsarkake wani abu kenan. An gane ko? Shine ci an sanya min shi ya zama shi ma abin tsarkakewa ne. Fa ayyuma rajulin ko rajulun, kowane mutumi ne min ummati, daga cikin al'ummata, adrakathu salatu, sallah ya riske shi, falyusalli, ya sallah kawai. Duk inda yake kawai a sallah lokacin ta riske shi, a inda yake kawai ya sallah, masallaci ne inda yake maka. Haka yake. Wa uhillat liyal ganaim, ya ce kuma an halatta mun ganima.
Walam tahilla nabiyyin qabli, ba halatta wani annabi ba kafin ni. Duk annabawan in suka yi yaƙi suka gama jihadin su, aka haɗa ganiman waje ɗaya za a tara, wani wuta zai sauko a sama ya ƙone wannan ganiman sai ya koma. To shikenan Allah ya karɓi jihadin su kenan. To amma sai Allah ya halatta annabi sallallahu alaihi wasallam shi ganima. Abin da ya karɓo na ganima kuma zai amfana da shi, zai rabar wa miskine, zai rabar wa wannan gabaki ɗaya, zai hidima da shi duka. Yace wa bu'istu, an aiko ni ilan nasi kafa, zuwa ga mutane gabaki ɗaya. An gane ko? Annabi ba zuwa wani wannan jama'an ko wannan kabila ko wannan ba. Za ga wa ila adin ahahum hudan, wa ila samuda ahahum salihan, wa ila Madyana ahahum shu'aiban. Haka za ga kowanne zuwa ga mutanensa Allah yake aikawa. To amma shine kaɗai Allah ya aiko shi zuwa ga dukkan duniya gabaki ɗaya. A lokaci ɗaya sai a yi annabawa da yawa, wani annabin nan ne, wani annabin can ne. A gane ko? To shine akwai wanda suke cewa wai lokacin da ake maganan iyayen a mutanen Makka suna cikin duhun jahiliya da sauran, suke cewa to ai akwai addinai, akwai kiristanci lokacin, akwai yahudanci, me yasa ba sai sun karɓi wannan sun yi ba a lokacin? An gane ku? To da kiristancin da yahudancin na wannan lokacin, an bai ci magana, babu ɗaya da Allah ya da shi a wannan lokacin. Shi ma a rikice ki, a lalace ki, dan Alkur'ani bai zo da yabon ko ɗaya a cikin su ba. An gane ko? Sai dai tsinuwa da yake ta ba da labari, Allah ya tsine musu, Allah ya la'ance su. Addinin tsinannu za su je su yi kuma bayan ga addinin da Allah ya tsine mutane kuma a ce me yasa ba su je sun yi shi ba? An gane ko? Dan haka babu, shi kadai ne kuma bai shafe su ma ba wannan abin da, tunda Allah ya ce Annabi sallama wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadira, kai kadai muka aiko duk duniya ga baki ɗayanta ka kasance mai gargaɗi ko mai bushara. An gane ko? Sai ya ce wakila, haka ne ko? Ko abin wa utitu shafa'a, sannan Allah ya ba mu ceto, shine shafa'atul kubra na ranar alkiyama. Allah ya ban ceto na ranar alkiyama. Canje ne na neman zaman lafiya da ya da a cikin al'ummansa. Annabi sallama da Allah ya masa bayanin cewa al'umman nan sashen su za su zama miyagu akan sashe. An gane ko? Sashen al'umman za su cutar da sashen su, lalle lalle za a yi wannan abu. To annabi sai ya roki Allah cewa a bar su su zauna lafiya mana. Allah ce to sai dai ɗayan biyu za a yi, ko a baka ceton a lahira ko kuma a ba su zaman lafiyan a nan. Sai ce a ceton ya fi. An gane ko? Ya ɗauki ceton. Shi yasa da mace zika ba'dahum ba'sa ba'din, sashen za su ɗanɗana sashen su azaba. Shi yasa har yanzu za gani wannan su kashe wannan, wannan su kashe wancan, wannan su kona wannan, wannan su kona wancan, haka ake ta fama da su ɗin kenan. Ba ba zai kare ba cikin mutane. Shine ceton da Allah ya bashi. Wa fi riwayati, wani riwaya ya ce badal hadhihi kalima, canja wannan kalma, ya ce wakila li saltuqa, an ce min ka roƙa an baka, to za a baka duk abin da ka roƙa. An gane ko? Shine shafa'an kenan. Yace ya zo a wani riwaya shafa'a, wani riwaya kuma ya zo da cewa saltu ɗan kenan. Fi riwayatin ukhra, a wani riwaya daban kuma, wa urida alayya ummati, an bijirar min al'umma ta gaba ɗaya. Yace falam yakhaf, haka ne kuma, falam yakhfa alayya tabi'u min al-matbu'i, bai ɓuya min ba wani wanda ake bi da wanda yake bi, duk na gansu kuma duk na san su. Yace haka ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa fi riwayatin, a wani riwaya kuma, bu'istu, an aiko ni, ilal ahmari wal aswadi, zuwa ga baki da fari duka duniya kenan. Allah ya aiko shi zuwa ga duk duniya gaba ɗaya, fari da baki duka. Qila, an ce, an gane ko, asudu, an gane ko, al-arabu, sai zama li'anna al-ghaliba ala alwanihim al-qudmatu fihim min as-sudi. Yace in an ce as-sud ana nufin larabawan kenan, ce domin galibin launin su akwai dan duhu duhu yana shigansa, fahum min as-sudi, dan haka su ma suna daga cikin as-sud din. Gane ko? Wal humr kuma al-ajam, aka ce su kuma jajayen su ne ajami, wanda ba larabawan ba kenan. An gane ko? Sai kasance irin yanayin turawa da sauran mutanen gabashin duniyan da sauransu kenan. Wakila, an ce albidu wasudu min al'umami, fari da baki a cikin al'ummatu gabaki ɗaya. Wakila, an ce alhumru ja shine al'insu mutum, wasudu kuma bakin aljinnu, aljanu ake nufi su ce. Duk wannan shi ma an faɗe shi.
Wa fil hadisin akhar, a wani hadisi daban, ana bi Hurairah, daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, nusirtu birru'bi, an taimake ni da tsoro a nisan watannin kenan ko wata guda da muka faɗa ko. Wa utitu, an bani jawami'ul kalimi, shine nasirin kenan da zai kawo. An bani jawami'ul kalim, magana ɗaya da zan faɗa da ma'ana da yawa kuma a taƙaice. An gane ko? Shine ce haka wa baina ana na'imun, tsakanin ina bacci, in ji Annabi sallam, izji a sai aka zo bi mafati haza'in al-ardi, da mabudin nan na taskan arziki na ƙasa gaba ɗaya. Wa wudi'at fi yadayya, sai aka samu shi a hannuna. Eh, taskan arziki na ƙasa gaba ɗaya Allah ya bashi wannan. Wa fi riwayatin anhu, a wani riwaya daga gare shi sallallahu alaihi wasallama, wa kutima biyan nabiyuna, da ni aka cika annabta, bayan shi babu wani annabi kenan kuta. An gane ko? Wa an haka ne Uqbah ibn Amir annahu qala qala sallallahu alaihi wasallama inni la faratun lakum. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce lalle ni ne wanda marigayinku, shine faratu, wanda zai je fara shirya wa baki garar baki. An gane ko? Shi ake kira da faratu, wanda zai je shirya maka komai sai ka zo ka same shi, shine faratu. Yace ni to wannan ne naku, annabi sallallahu alaihi wasallam ce ni ne faratu naku. Wa ana shahidun alaikum, kuma ni ne mai ba da shaida akan ku. Wa inni wallahi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni wallahi na rantse da Allah, la anzur ila haudi al'ana, ina kallon tafkina na alkausara a inda nake tsayen nan yanzu. Kaga a inda yake tsaye yanzu a Madina yana gan tafkin alkausarar da yake lahira, ganin ya sha bamban da. An gane ko? Sai da rantsuwa ma ya ce wallahi ni ina ganin tafkin alkausarar da yake can. Yace wa inni qad utitu mafatiha khaza'in al-ardi, kuma ni haƙiƙa an bani mabuɗan taskokin arziki na ƙasa. Wa inni, ya ce kuma ni wallahi na rantse da Allah, ma akhafu alaikum an tushriku ba'di, bana tsoron cewa za ku yi shirka bayan bana nan. Walakin ni akhafu alaikum, ni kadai abu nake ji muku tsoro, an tanafasu fiha, ku rinka rige rige wajen tara duniya. Ba shirkan ake ji muku tsoro ba yanzu tukuna, abin da ake tsoro rige rige akan duniyan nan, ya zama munafasa, komai rige rige za a yi ta yi akan duniya, waye ya fi wani, ko waye ya fi tarawa, an gane ko, ko waye ya fi samu, ko mulkin waye ya fi na wani, akan ta ya ce za ku kare. Shine nake jiya muku tsoron wannan abu. Eh, haka ya ce ku yi tanafus a cikin lamarin duniya. Nai baya son tanafusi a lamarin duniya. Wa ana Abdullahi ibn Amr, akan daga Abdullahi dan Amr radiyallahu anhuma, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce ana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce ni ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annabiyul ummi, annabi ne kuma ba uwa. An gane ko? In ba annabi sallallahu alaihi wasallam ba, duk wanda kace masa ummi zagin shi kai, saboda kana nufin jahili ne, bai san komai ba, bai taba zama a gaban malami ba, shine ummi. Amma shi an ce masa al-ummi, ana nufin wanda bai da malami a cikin mutane. An gane ko? Shi yasa ce ana nabiyul ummi, ni ne annabi ba uwa, la nabiyya ba'di, babu wani annabi bayan ni. Utitu jawami'ul kalim, Allah ya bani taron magana, ma'ana magana mai ma'ana da yawa, wa khawatimahu, da kuma cikamakinsa, ma'ana annabta kenan ko? Eh, annabuwa kenan. Yace wa ullimtu, haka ne ko? Khazanatan nari, an sanar da ni hazanatan nari kenan, masu gadin wuta duka. Allah ya sanar da ni masu gadin wuta. Wa hamalatal arshi, da mala'ikun da suke ɗauke da al'arshi, duk Allah ya sanar da ni. Annabi ya san duk mala'ikun da suke gadin wuta, ya san kuma dukkan masu wanda suke ɗauke da al'arshi a wajen nasu. An gane ko? A cikin mafi girman halittan Allah al'arshin sa yake kenan. Wa Nabi Umar radiyallahu anhuma, bu'istu bayna yadayi sa'a, ya ce Allah aiko ni a gabanin tashin alkiyama, ma'ana daga shi Annabi sallallahu alaihi wasallam sai tashin alkiyama yanzu. Eh, gabanin sa dab dab ake da tashin alkiyama yanzu. Eh, kuma yanzu kan tafi nuna alama ma alkiyama. Tun lokacin da yake raye Allah yake cewa ata amrullahi fala tasta'jiluhu, alkiyama ma ta zo, kar ku yi gaggawa, haka Allah ya ce. Kuma yake cewa tsakaninsa zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam tashin alkiyama kaman daga yini ne ka zo ka da la'asar, kaga zuwa magariba ba nisa, to zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa alkiyama kamar haka yake tafiyan su. Shine can aiko ne Dab da alkiyama kenan, gaban tashi alkiyama. Fi riwayat Ibn Wahab, a wani riwaya na Ibn Wahab, annabi sallallahu alaihi wasallam qala, shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, qala Allah ta'ala, Allah madaukin sarki ya ce, sal ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka roƙa ya annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fa qultu, sai nace, ma as'alu ya rabbi, me zan roƙa ya Ubangiji? An gane ko? Sai ya ce, ittakhasta Ibrahima khalilan, ka riƙe Annabi Ibrahim badaɗi, mana aboki. Wa kallamta Musa takliman, ka yi zance da Annabi Musa matuƙar zance. Wastafaita Nuhan, ka zaɓi annabi Nuhu. Wa ataita Sulaimana mulkan, ka ba Annabi Sulaiman mulkin da la yanbaghi li ahadin min ba'dihi, ba wanda zai yi mulki irin nashi bayan shi Annabi Sulaiman. Fa qala Allah ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya ce, ma a'taituka khairun min zalika, abinda na baka yafi na sunna. A'taituka al-kautsar, Allah ce na baka tafkin al-kautsar. Wa ja'altu ismaka ma ismi, na sanya sunanka tare da sunana. Yunada bihi fi jawfi sama'i, ana kiranka da shi a sararin cikin sararin samaniya, da shi ake kiranka. An gane ko? Shine baitin da Hassan ibn Sabit yake yi ai, yake cewa agarru alaihi lin nubuwati hatamun min Allah mashhudun yaluhu wa yashhadu wa damma ila husman nabi ila ismihi. Allah ya hada sunansa da annabi. Idza qala fil khams al muazzin ashhadu, a lokacin da ladani zai ce ashhadu Allah ilaha illa, sai ce ashhadu anna muhammadar rasulullah. An gane ko? Wa shakka lahu min ismihi li yujillahu fazul arshi mahmudun wa haza Muhammadu. Haka ya ce Allah ya tsaga masa a sunan nashi, ya sanya shi Allah abun nan Mahmudu, shi ko Muhammadu, Allah haka yi shi kenan. Yace fazul arshi mahmudun wa haza Muhammadu kenan. Eh, ce nabiyyun atana ba'da ya'sin wa fatratin min ar-rusul wal awsan fil ardi tu'badu, har zuwa ƙarshen baitukan da ya gabata. Yace to dan haka na sanya da shi ake kiranka a sama. Waja'altu al-arda tahuran, na sanya ƙasa ya zamo abin tsarki ne laka gare ka li ummatika da kuma al'ummarka. Babu wanda aka musu wannan sai shi wannan al'umma. Wa gafartu laka, kuma na gafarta maka ma taqaddama, abin da ya gabata, min dambika, na daga zunubinka, wa ma ta'akhkhara, da abin da ya jinkirta, ba a yin ma ba da wanda an yi daman ko ba a yin ba. Allah ya ce an gafarta wannan gaba ki. Fa anta tamshi fi nasi maghfuran laka, kai kana tafiya a cikin mutane ne a gafarce kake kawai kullum. Sallallahu alaihi wasallam. Yace walam asna zalika li ahadin qablaka, ban yi wani ba kafin kai aka. Allah ya ce masa kafin kai ba wanda ne wannan abu. Waja'altu quluba ummatika, an gane ko, masahifaha, sai na sanya zukatan al'ummarka ita ce kamar takaddun su yake. An gane ko? Saboda haddan Qur'ani mutum ba mushafi ba ne Qur'ani, an gane ko? A zuciyarsa Allah ya saka haddace. In ba al'umma nan babu wata al'umman da aka yi take iya haddace littafin ta, wannan al'umman ne kawai. A Taura da Injila da suwa ba wanda ya haddace in ba annabin da aka bawa ba. Amma al'umman su haddace sai Alqur'ani kawai, shine suka haddace tsaf tsaf a jikin suke tafiya da shi. Gane ko? Shine ce na sanya zukatansu Qur'aninsu a cikin sa yake. Wa habba'tu laka haka ne shafa'atuka, Allah ce na ɓoye maka cetonka da zaka yi ranar alkiyama ke. Walam ukhba halin nabiyyin gairaka, ban ɓoye wani annabi ba in ba kai ba. Babu wani annabin da yake da wani shafa'atul kubra in ba annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi kadai Allah ya ce shi na ɓoye. Fi hadisin akhar, a wani hadisi daban, ra Huzaifa, Huzaifa ya rawaito, yake cewa basharani yani rabbi rabbahu kenan, ya ce ko rabbuhu, yana nufin ya mun bushara, yana nufin Ubangiji Allah subhanahu wataala. Yace awwal man yadkhulul jannata ma'i min ummati 70,000, farko wanda za su ga aljanna tare da shi annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin al'ummansa mutum 70,000 ne. Yace ma kulli alfin 70,000, tare da kowane 1,000 70,000 za su shiga tare da kowane 1,000. Laisa alaihim hisabun, ba su da hisabi, kawai za su tafi aljanna. Sai ce wa tsani ya ban Allah ta ji wa ummati, al'ummata ba za ta yi yunwa ba, yunwa ba zai kalakar da al'umman nan ba. An gane ko? Wala tugallab, kuma ba za a yi rinjaye a kanta ba, a iya kai ta ƙasa a ƙarar da ita kwata kwata ba zai taɓa yiwuwa ba. Yace Allah ya wannan abu. Wa tsanin nasra, kuma Allah ya ban taimako a wajensa, wal izzata da buwaya, wal ru'ba da tsoro, inda sa waje a gaba duk a tsorata. Yas'a baina yaday ummati shahran, yana tafiya a gaban al'umma ta tafiyan wata guda.
In aka ce ga al'umman annabi sun motsa, za ga duk duniya hankali ya tashi kenan yanzu. Shine ce tafiyan wata guda a gaban su. Yace wa tayyaba li wa li ummati al-magani, ya halatta min ni da al'umma ta ganima. An gane ko? Kalmar tayyaba tana zuwa da abu da yawa. Mun karanta wani waje zo tsarki, wani waje zo halacci, a gane ko? Wani waje ya zo kuma da kamshi, duka tayyaban ne ke nufi. An gane ba? To shine ce wa tayyaba li wa li ummati al-magani wa ahalla lana kathiran, kuma Allah halatta mana da yawa mimma shaddada alaman qablana, cikin abin da Allah ya tsananta wanda sai kafin mu. Saboda Annabi sallallahu Allah ya sauƙaƙe abu da yawa, ya halatta abu da yawa wanda a wancan lokacin ba a halatta musu shi ba kwata kwata, an tsananta musu sosai a cikinsa. Allah ya hana Yahudawa cin kitse, haka ne ko? Kuma aka bari ku ci da naman da kitsen gabaki da aka bar muku da ku ci. Allah ya hana su abubuwa da yawa ka karanta ka gani. Allah ya haramta musu kaza, ya haramta musu kaza, amma wani al'umma duka sai yake sauke musu, yake saukewa. Abin da an yi a wancan al'umma zai zama matsala, Allah sai sanya ya sauke a wannan al'umma. An gane ko? Shi ya ce ma haka ne ko? Ma shuddida alaman qablana, abin da aka tsananta akan wanda sai kafin mu. Walam yaj'al alaina fi dini min harajin, sannan Allah bai sanya mana matsi a cikin addini ba mu wannan al'umma. Duk abin da Allah san ba za mu iya ba sai ka sauƙi a madadinsa, sai ka sauƙi a madadinsa. An ce ku yi kaza, in ya zama yayi nauyi sai Allah ya ka sauƙi. An gane ko? Duka abin da ake cikinsa komai ya tsanani saboda annabi sai Allah ya ka sauƙi a cikinsa. Da mutanen da idan mutum janaba ya taba jikinsa sai ya ta kankare wajen jikinsa har sai jini ya zo tukuna wajen zai tsarki. Amma kai sai aka ce ka sa ruwa ka wanke shi ke. An gane ko? Da mutum ya je lalata ya barna ya dawo, zai zo tara ƙofar gidansa a rubuta cewa wani ya je aikata kaza, ya kaza kaza. Amma yanzu sai mutum ya je aikata abubuwan dubban su idan Allah ya suturce ba zai nuna wannan abun ba a ƙofar gidansa. An gane ko? Da kuma in aka yi shirka hukuncin sa da kisa ne kawai. An gane ko? Sai Allah ya ce fatubu ila barikum faqtulu anfusakum ba wanda suka yi bautan dan marakin, Allah ya ce ku tuba zuwa ga Allah shine ku kashe kanku. Amma kuma sai mu aka ce ku yi istighfari. In ka tuba taubatan nasuha shikenan Allah ya karɓa kai ba kisa. An gane ko? To wannan shi ma duka saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya wannan al'umma bai sanya tsanani a cikin ta ba. Yace la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Da ya ce alladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi, kaga hankali tashi, ya haqqa tuqatihi yake? Sai Allah ya ce wattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah gurgurdan ikon ku. An gane ko? Ya ce walillahi alan nasi hajjul baiti, kaga an tsaya nan da matsala. Allah yana da hajji akan kowa sai ya je hajji farilla, sai ya ce man istata'a, wanda yake da iko a cikin. Kaga duka sauƙi ne saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah yake taiwa mutane. An gane ko? Ina ga lokaci ya yanzu za mu tsaya kan sai mu tashi wa an Abi Hurairah, Allah ya kai mu abin ko dai Allah mu ladan sa kusa mu Allah mana afwa. Sallallahu alaihi wa sallam wa sallam. Wa salatu.